Alaikum jama'a, barkanku da warhaka. Sunana Husaina Adam, ɗaya daga cikin jaruman Kannywood. Ina masoya na maza da mata, kudu da arewa, muna gabatar muku da wani shahararren fim ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada. Wannan shirin dai za mu fara gabatar muku da shi ne 1 ga watan duk ranar yaushe ne? Gabatar muku da shi ne duk ranar Asabar, wato 1 ga watan Januwari. Don haka masoya na, ku danna Gidan Hada-Hada. Ok, subscribe ko?
Eh, Gidan Hada-Hada TV.
Okay. Don haka masoya na, subscribe Gidan Hada-Hada TV.
To masu kallon mu, ga ɗaya daga cikin jaruman fim ɗin Gidan Hada-Hada, ita ma ta zo domin ta ba da 'yar gudunmawarta ta kuma gaisa da masoyanta kudu da arewa, gabas da yamma. To Malama Usaina, a cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada, wani sin aka yi burge ki?
Me suna ɗaya? Fim ɗin da ya burge ni a cikin wannan shiri shine wanda Hannafi yake marin Zumbuɗi.
Eh, ki kin ci dariya.
Wallahi na ci dariya.
To ga Husaina ta ce ku kasance da tashar Gidan Hada-Hada TV, 1 ga watan Januwari insha Allahu za a fara saka muku wannan shahararren fim mai farin jini mai suna Gidan Hada-Hada. To yanzu Husaina, a cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada za ki iya gaya mana sunan jarumi guda ɗaya a ciki?
‘Yar auta, wato Sabiran gidan Badamasi.
Ta fito a likita kenan. To yanzu ni bari in gaya masu kallon mu sunan ɗaya daga ciki: akwai Hauwa Waraka, akwai Daushi, akwai Musa Mai Sana'a. To wannan fim dai an yi shi domin masoya, don haka kar ku manta. Ya sunan fim ɗin?
Gidan Hada-Hada.
Yawwa, series film.
Gidan Hada-Hada series film.
20 Yawwa, 2022, 2, 22 muke ko?
Kar ku bari a baku labari.
Yawwa, 2022 za mu fara saka muku fim ɗin nan insha Allah. Mun gode sosai jaruman mu. Allah ƙara girma da ɗaukaka, Allah ya shige gaba ya yi jagora. Allah kawo manyan kuɗaɗe da gidaje da motaye. To Allah ya tabbatar. Yawwa, sai an ji ku ki gaisa da masoya, ki ɗaga masa hannu. Ana tare ko?
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shiga da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Allah matsiyaciya kawai.
Ban da matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.
Hada-hada, kowa na hada-hada.
Masoyanmu maza da mata, ina farin cikin sanar da ku sabuwar tashar mai suna Gida Ɗaya, wanda muka fara.
Ɗaukar kuma shirin fim ɗinmu mai suna Gida Ɗaya shi ma. Don haka ku yi mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Ku dinga bibiyar tashar nan tamu, za ku samu shahararren wannan fim ɗin namu mai suna Gida Ɗaya. Kar ku manta, Gida Ɗaya TV. Kuma wannan fim ɗin da nake gaya muku, gida ɗaya ne a cikin gida. Wannan fim ɗin ina sanar da ku cewa a cikin gida ɗaya ne ake yin cakwakiyar da husumar. Da haka ku saki a baku labari, ku ƙoƙari ku garzayo ku kalli Gida Ɗaya a tashar mu mai suna Gida Ɗaya, saboda wannan fim ɗin zai ƙayatar da ku 100%. Gabas da yamma, kudu da arewa, masoya na, ku danna subscribe Gida Ɗaya TV domin kallon wannan shahararren fim ɗin namu mai suna Gida Ɗaya. A cikin gida ɗaya muke cakwakiya, muke rashin mutunci. Yanzu bari in ɗan nuna muku yanayin acting ɗin da na yi na Gida Ɗaya. Gaskiya ba wai son ka ne ba na yi ba, amma akwai wanda zuciya ta na riga na mallakawa. Ka yi haƙuri. Ba wai ba na son ka ba ne ba, amma na riga na mallaka masa zuciyata kuma ina son shi. Ba zan iya soyayya da kai ba gaskiya.